يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن
سلب الكليم بها
وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد ولد مختونا مقطوع السرة.
Duka dai a cikin wannan babi ko fasali na bayanin tsaftatar jikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da tsarkaka tasa a zahirinsa da baɗininsa. Daga ‘yar munasaba jiya saboda ƙuncin lokaci ban hakaitar muku ba daga irin misalai na abin da yake na falala ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama. Abin yana da munasaba da yau wannan rana ta Juma'a da muke ciki. Wani sahabi ya abuci ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama a wata tafiya, sai halin buƙata ta kewayawa ta kama shugaba Ma'aikin Allah aka samu waje mai dacewa aka biya buƙata.
sallallahu alaihi wasallam.
Bayan shugaba ya gama abin da ya wannan sahabi sai kewaya je inda aka biya buƙatar, ya ce sai bai ga komai ba, wala wani asari na bawali, wala wani asari na gaɗi, bai ga komai ba, sai 'yan tsukon kwanin da aka yi istijimari da su, su ya gani. Ya ce da ya ɗauko tsukon kwanin sai ji suna ƙanshin almiski, da aka sai ya tafi da su. Ya ce to sai wata dabara, duk rana irin wannan ta Juma'a ran da ake ƙalla kwalliya a shafa turare a fesa a kan tufa, shi sai ya ɗebo waɗannan tsukon kwanin sai ya sa aljihu. Idan ya shigo masallaci ce duk sai ya gomre da ƙanshi, masu turaren duk da suka shafa da wanda suka fesa sai ya dasa shi ƙanshinsu. Allah ya hutar da shi, ba sai ya shafa ba, ba sai ya fesa ba, ga babban turare ya samu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma dai kamar da aka sanar, gashi wannan rana ta Juma'a wacce ita ce Juma'a farko ta wannan wata mai alfarma na Ramadanu, to ita ce muke addu'a ta cika shekara 3 da rasuwar mahaifiyar tamu. Allah sabunta rahama gare ta, Allah ƙara mata yarda, ya ƙara mata kusanci ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Muna kuma riskarwa a ciki Maulana Amir Jeshi da kuma liman, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sabunta rahama gare su. Haka na kuma tun shekarar ta wuce na sanar da haɗewa saboda ita ma yayarmu Hajiya Hajaru, ita ma a irin wannan wata Allah ya karɓe ta, kamar da Allah ya karɓi mahaifiyar tamu. A Ramadana muke mata addu'a ita ma duk shekara. Da shekarar ta wuce na sanar da cewa in Allah ya yarda daga wannan shekara to addu'o'in za mu haɗe su, tunda Allah ya haɗe munasabar duka Allah ya kira su a wata guda, to za mu dinga musu addu'a ne a rana guda. Daga wannan addu'a muna yanta ne bisa ruhin ita Ummul Anwari Sayyidatuna Hafsa Zinatuddin, da kuma ita yayar tamu Hajiya Hajau, da kuma ƙaninta Sayyidi Ali Khawas Liman. Duka mun haɗe addu'o'in muna gabatar da su a wannan munasaba. Kuma uwa uba wanda shine tushen arzikin ba za mu mance da shi ba, Maulana Amir Jeshi. Allah sabunta masa rahama ya ƙara masa yadda ya ba mu albarkacinsu. Kuma dai ina jaddada roƙo ga masoya inda duk suke, Inda duk wannan saƙo ya kai gare su, ina daɗa roƙon taya mu gabatar da addu'o'i da ayyuka na alkhairi, wanda zai yi sadaka da ruhin ga ruhin waɗannan bayan Allah ya hadiya gare su, Allah ya saka masu da alkhairi. Wanda zai musu saukar da la'ilul khairati, Allah ya saka da alkhairi. Wanda zai musu saukar alƙur'ani, wasu ba'alin surori ne, wasu salatoti ne suka sawwaƙa, wani adadi ne na hailala, na istighfari, na tasbihi, na taqdisi, a sallah ce ma mutum zai yi ta ta nafila ya bayar da ita hadiya gare su, azumi ne na nafila za a yi a bayar da shi hadiya gare su. To duk abin alkhairi dai da za a yi, to Allah yana sane da shi, yana kiyaye da shi, kuma zai iyar ga wanda aka yi nufin a iyar wa ɗin. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya sanya mu da cikin masu arzuta da magabatansu masu rabauta da su a duniya da lahira.
Amin. Amin.
Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da an yi an wato dasa ayar karatu, insha Allah za a rarraba alƙur'ani da dala'il khairati. Allah ya kai hadiyar, ya kai ladan gare su, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد ولد مختونا مقطوع السرة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama an haife shi yana abin sha, abin yankewa cibiya.
وروي عن أمه آمنة أنها قالت.
Arwaito ga sayyidatuna Aminatu Zuhuriya, mahaifiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mata yadda ya ba mu albarkacinta.
آمين.
Cewa ita ta ce:
ولدته نزيفا ما به قذر.
Na haifi shugaba sallallahu alaihi wasallama tsaftatacce da shi, fes kal da shi, babu wani abu na ƙazanta da aka adanta ana haifo abin haifa da shi. Sai na bai fito da wani abu na irin wannan ƙazanta ba, fes aka haifo shi, kai ka ce ba daga ciki ya fito ba.
وعن عائشة رضي الله عنها.
Kuma wannan batu na cewa an haifo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wato abin sha, abin yankewa cibiya, shine abin da yake ingantacce. Batun cewa an tusa masa shayi a ranar 7 yana da rauni. Saboda an ruwaici wannan ga ita sai da tana Aminatu Zuhuriya, mahaifiyar shugaban, ga abin da ta faɗa. Shi kansa shugaban an ruwaita hadisi marfu'i wanda al-Imam Khatib al-Baghdadi ya ruwaito ga Sayyidina Anas, ma'aikin Allah yana cewa: min karamati ala rabbi anni wulidtu makhtuna wa lam yara ahadun sau'ati. Ma'aikin Allah yana cewa yana daga girmana da darajata a wajen mahalicci na tabaraka wa ta'ala cewa Ubangiji ya halicce ni, ya sa an haifo ni abin sha, da haka Ubangiji bai da wani makhluki ya taɓa ganin al'aurata ba. Wannan shine abin da yake ingantacce. Za mu zo a nan gaba ita kanta mai ɗakinsa ita ma sai da tana Aisha, inda za ta faɗa tun da take tare da ma'aikin Allah ba taɓa ganin sirrin ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ladabi wanda Aminu Jeshi ya koya mana. Abinda za a kira a tare da wani al'aura, in za a ambata game da ma'aikin Allah, to kar a kira shi al'aura, sai a saya sai a ce sirri. Maimakon a danganta masa al'aura sai a ce sirrin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan yana da hususiya ta ma'aikin Allah sayyidina Rasulullahi, tun da yake babu wani makhluki da ya taba ganin sirrin ma'aikin Allah daga haifo shi har ya koma ga mahaliccinsa. Saboda hadisi da ma'aikin Allah ya faɗa ya ce kuma duk wanda da wani zai kuskura ya ga sirrinsa, ya ce da Allah ya shafe idanunsa, ba a makantar da shi ba, a shafe idanuwan, fuskar ta koma kamar iya. Wannan shine hukunci ko sakamakon da Allah ta nada ga duk wanda ya ga sirrin ma'aikin Allah. To ba a taɓa samun wanda ya gani ba, da wani ya kuskura ya gani, da abin da Allah zai masa kenan. Da haka abin sha Da hannun ƙudura da irada haka aka haifo shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma a nan Shehu Shihabuddin Khafaji ma ya hakaito cewa an ma ruwaito ko an ciro ga Ka'abul Ahbari cewa wato aƙalla akwai annabi annaban Allah annabi 13 waɗanda su ma duk an haifo su da shayinsu. A wani ƙaunin ma ba 13 ba ne, 17 ne, wanda su ne Sayyidina Zakariya, Sayyidina Shisu, Sayyidina Idrisu, Sayyidina Yusufu, Sayyidina Hanzalatu, Sayyidina Isa, Sayyidina Musa, Sayyidina Adamu, Sayyidina Nuhu, Sayyidina Shu'aibu, Sayyidina Samu, Sayyidina Lutu, Sayyidina Salihu, Sayyidina Sulaimanu, Sayyidina Yahaya, Sayyidina Hudu, sai kuma shugaban nasu, shugaban kowa, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In mun ƙirga za mu samu 17. Dukkaninsu waɗannan an ruwaito cewa sun zo duniya da shayinsu, wanzami bai gansu ba.
وعن عائشة رضي الله عنها: ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قط.
An ruwaito ga Sayyidatina Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, ta ce tunda take ba taɓa ganin sirrin shugaba ba sallallahu alaihi wasallama da ɗai.
وعن علي رضي الله عنه.
Duk wani hadisi da zaka samu wanda yake wahimtar da haka, to ka soke shi, sokakke ne.
نعم.
Allah bai izinin wani makhluki komai kusancinsa ga Sayyidina Rasulullahi ya ga sirrin ma'aikin Allah ba.
وعن علي رضي الله عنه.
Arwaito ga Sayyidina Ali, Allah ƙara yadda gare shi.
أوصاني النبي صلى الله عليه وسلم لا يغسله غيري.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi min wasici cewa in Allah ya karɓe shi, kar wanda ya jibinci masa wanka sai ni.
فإنه لا يرى أحد عورتي إلا دمست عيناه.
Saboda Allah ya hukunta cewa babu wani makhluki da zai ga sirrin ma'aikin Allah face sai Allah ya shafe idanuwansa. To a nan hatta shi Sayyidina Ali ba wai ana nufin cewa shi an keɓance shi, an togace shi daga wannan wato shamaki da Allah ya shamakance bayi gabaran kallon ko ganin sirrin masoyinsa ba sallallahu alaihi wasallama, ba haka ake nufi ba. Wato ana nufin hatta ragowar gangar jikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ɗin Allah bai izinin sauran mutane su gani ba, shi Sayyidina Ali shine aka yi masa izinin ya iya ganin ragowar jikin ma'aikin Allah, amma har shi ba shi da izinin ya ga sirrin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da haka a yanda suka yi wankan ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato su shida suka yi wa ma'aikin Allah wanka. Sayyidina Ali shine ainihin mai yin wankan, Sayyidina Abbasu da Sayyidina Fadlu suna taya shi, masu kuma ɗebo ruwa su kawo Sayyidina Usama da Sayyidina Usamu da Sayyidina Shuqranu. Mutum uku na wanka, mutum uku na kawo ruwan wankan. Amma ragowar biyar ɗin gaba ɗayansu sai da suka sa ƙyallaye, sai da suka sa ƙyalle suka ɗaure idanuwansu. Sayyidina Ali shi kaɗai shine idansa yake a buɗe a lokacin da aka yi wanka ga ma'aikin Allah, lokacin da ya wanke ma'aikin Allah, shi kaɗai shine yake da wannan izinin, shine idanunsa a buɗe. Amma ragowar duk wanda suka taya Sayyidina Ali, tun da kan Sayyidina Abbasu zuwa kan Sayyidina Fadlu zuwa kan sauran masu ɗebo ruwan, duk kowannensu sai da ya ɗaura ƙyalle ya rufe idanunsa da shi. Kuma suka zo suna tambabar to yaya ragowar gangar jikin shugaban sallallahu alaihi wasallama sa iya kwaɓe tufafin gabaran sauran jikin ma'aikin Allah ko ƙwaya za su yi? Suna cikin wannan kaiwa da komowa sai suka samu hatifi, suka ji zance daga ƙudura da irada kurin ana cewa da su kakku wato sun ce masa tufafinsa, la tanza'u anhu alqamisa, kar ku cire masa tufafinsa, ku wanke shi da tufafinsa a yanda yake. Da aka sai na Rasulullahi ba a kwaɓe masa tufafinsa ba yayin wanka, da tufafinsa a jikinsa, akan tufafin aka wanke ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
وفي حديث عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Arwaito a hadisin Ikrimatu ga Sayyidina Ibnu Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su.
أنه صلى الله عليه وسلم نام حتى سمع له غطيط.
Cewa shugaba sallallahu alaihi sallama ya rintsa wata rana har sai da aka ji tasbihi daga ma'aikin Allah. Shi ma wannan irin ladabin ne da Amiru Jeshi ya koya mana, shi ma kuma koyaye daga magabatan wannan ladabin tun daga kansu Shehu na Abdullahi Sika a Ashafa ta Shehu Ibrahim Dunkunkumin malami, wacce ya karatu da ita a gaban Shehu Abdullahi Sika, da aka zo a daidai wannan gurbin hatta sumi alahu ghatitun, abin da Shehu Abdullahi Sika ya koya musu ladabi tare da ma'aikin Allah, sai ya sa su sa cewa wato tasbihun, hatta sumi alahu ghatitun, wato hatta sumi alahu tasbihun, abin da in sauran mutane suka yi ake kiransa mun shari, to idan aka ji sautin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ba mun shari ba ne, tasbihi sunansa. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
فقام فصلى ولم يتوضأ.
Gashi har sai da ya kai ga haddin da rumtsawar da aka yin an ji sautin tasbihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da ma'aikin Allah ya tashi daga wannan rumtsawa kai tsaye sallah ya doshe yayi, bai alwala ba, bai sake alwala ba. Har wa yau wannan akwai abu guda biyu da za mu cira. Mafi yawa malamai suna kawo wannan hadisi akan cewa wannan hadisi yana shiryawa akan cewa bacci baya karya alolan ma'aikin Allah, rumtsawa ba ta ware alolan shugaba sallallahu alaihi wasallam, komai gajartarta komai tsayinta a tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙari akan wannan, ni ina ganin ba abin da zai hana ma mu cira daga wannan mas'alar mu ta jiya ƙarin ƙarfi akan cewa duk abin da yake fitowa daga shugaba sallallahu alaihi wasallama tsatsarka ne. Saboda ai shi bacci da aka sa shi a layin masu ware alula ba saboda shi akan kansa baccin ya zama mai ware alula ba, saboda yana ana zaton sabautawarsa ga masu ware alular, don haka aka sa shi ma a layin masu ware alular, saboda ana sa shi a layin wato sababin hadasi, ba saboda shi akan kansa baccin yana hadasi ba ne, a shi bacci a kansa ba hadasi ba ne, amma ana ganin zai iya zama sababin hadasi, don haka aka izinace shi daga cikin nawaqidul wudu'i. To ashe tunda shi akan kansa ba shine hadasin ba, sababi ne wanda ake zato ko ake tsammani na hadasin, to ashe hukuncin da ya bayu a kansa ba zai tsaya a kansa shi kaɗai ba, sai ya tarar da abin da yake sabautawa wanda shi ne hadasin. Kaga tun da sababin sauran bayi ba tsatsarka ba ne, da haka shi abin da zai sabota sababin nasu ya zama a bashi hukunci irin na sababin nasu. To kaga ashe min babu aula tun da shi sayyidina rasulullahi nasa hadasin ba hadasi ba ne, tsatsarka ne shi nasa. To ashe abin da ma zai iya bayuwa zuwa ga wannan hadasin, to ashe shi ma sai ya samu wancan hukuncin. Don haka ni a wajena shi rumtsawar ma'aikin Allah, ita rumtsawar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta samu hukuncin rashin ware alwala gare shi ne saboda abin da za ta iya kaiwa gare shi tsatsarka ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال عكرمة لأنه صلى الله عليه وسلم كان محفوظا.
Ikrimatu ya ce wannan alwala da shugaba ya tashi ya yi sabuzarce ba tare da ya sabunta alwala ba, yi sallah bayan ya rumtsa, kuma rumtsawar tasa ta yi tsayi har an ji sautin tasbihi daga gare shi, saboda cewa shi sayyidina rasulullahi abin kiyayewa ne, sawa'un a watsake yake ko kuwa a halin rumtsawa yake. To wannan ɗayan fuskokin da wannan hadisi zai iya ɗauka kenan. Wannan ma da na kawo ita ma ba abin da zai hana ta. Don haka duk biyun alal ainihin ra'asi. Ya tashi ya yi sallah ba tare da ya sabunta alola ba bayan ya rumtsa a matakin farko saboda hadasinsa ba hadasi ba ne, baya hadasi, saboda duk abin da yake fitowa daga gare shi tsatsarka ne. Wannan a matakin farko kenan. Sannan a mataki na biyu, shi wannan abin ma da ake zaton iya fitowarsa a halin yanayin bacci ba tare ne Da mai baccin ya ankara da cewa wani abu ya fito tare da shi ba. To shi ma'aikin Allah abin kiyayewa ne, ba wani abu da zai fito a tare da shi a halin yana rintsawa. Saboda hatta rintsawa tasa ba kamar rintsawa ce ta sauran mutane ba. Shi yasa muke cewa rintsawa, ba ma cewa bacci. Saboda an ka ce bacci, da idan da zuciyar duk sun tafi, amma rintsawa ido kaɗai ya rintsa, ko idan ka bi za ka iya rintse idan ka ai. Da haka muke cewa rintsawa. To shi sai na Rasulullahi zuciyarsa tana nan a watsake a farke, amma idan ne yakan rufe.
نعم.
Da haka muke cewa rintsawa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما وفور عقله وذكاء لبه.
Amma cikar hankalinsa sallallahu alaihi sallama da kuma buruwar hankalinsa, ko kace kaifin basira tasa.
نعم. وقوة حواسه.
Da ƙarfin maɗusanan saninsa.
وفصاحة لسانه.
To wannan fa an zo kan kundin lamarin.
الله ya
Magana akan hankali shine tushe akan komai a tare da ɗan adam. Aka in za a yi magana akan hankali irin wanda kuma Allah ya keɓanci shugaban ya bashi a tsakanin sauran bayi, to ana magana akan tushen gaba ɗayan baye-bayen da Allah ya wa shugaban kenan. Saboda hankali shine sirrin ɗan adam. Malam mantiki suna ta'arifin ɗan adam da cewa al'insanu hayawanu na ɗiƙo, wato halitta ce mai rai kuma mai magana, shine ɗan adam. Wannan ta'arifin na masu mantiki da sake, duk wanda ya yi furuci kenan shi kenan ya zama ɗan adam. To ai aljani ma yana magana. Me ya bambanta aljani kenan da ɗan adam? Aljani ma yana magana, mala'ika ma yana magana. Ai wanda yake akwai hayatu a cikinsa shine hayawanu. Da haka irin yadda dabba take hayawanu, ƙwaro yake hayawanu, ɗan adam yake hayawanu, su ma da mala'iku da aljanin hayawanu ne, saboda akwai rayuwa a tare da su. Hayawanu wato hayatu, ai akwai hayatu a tare da su, shine abin da ake nufi da hayawanu. Kullu ma bihi hayatu fa huwa al-hayawanu. Wannan muna magana asalin harshe ba istilahi ba. Eh, da sake wannan zancen al-insanu hayawanu naɗiƙun. Yanzu ana koya, akwai daga dabbobi waɗanda ake koya musu magana. Yanzu aku ana koya mata magana. Yanzu akun da aka koya mata magana ya zama tana magana, ita ma ta zama mutum kenan. Da haka akwai kusuri a cikin wannan ta'arifi. In ma ka ce hayawanun aƙilun, shi ma da sake. In ka ce ɗan adam shi ne wato abin halitta mai rayuwa ko mai hankali, ba ɗan adam kaɗai Allah ya ba wa hankali ba, dabbobi ma Allah ya ba su hankali, ƙwaro ma Allah ya ba shi hankali, duk wani rayayi Allah ya ba shi hankali. Bambanci ake samu tsakanin hankalin. Irin hankalin da Allah yake ba wa sauran halittu ya sha bamban da irin hankalin da aka ba wa ɗan adam. Hankalin da Allah ya ba wa sauran halittu, me bambancinsa da na ɗan adam? Abin da ya bambanta hankalinmu mu ‘yan adam da na sauran halittu, hankalinmu hankali ne wanda Allah ya cicciɓa shi ya kai shi wata martaba mai nisan gaske wacce zai iya karɓar ilimi. Su ka sauran halittu duk hankulan da Allah ke ba su, hankalinsu Ubangiji ya iyakance shi, ya dabaibaice shi, baya iya kaiwa martabar da zai karɓi ilimi. Shine bambancin hankalinmu da nasu. Hankalinmu yana karɓar ilimi, amma hankalin sauran halittu baya iya karɓar ilimi. Wannan shi yasa ɗan adam saboda yana iya karɓar hankali yake iya samun ci gaba. Wannan kuma shi yasa dabbobi da Allah halicce su, tun daga sanda Allah halicce su har zuwa yau suna nan yanayin rayuwarsu, tun daga dabba ta farko da Allah halitta har zuwa yau ba wani yanayi na ci gaba da ya sauya a tare da su. Duk abin da tsuntsu yake a yau, in ka koma tsuntsu na farko da Allah halitta yana yin sa. Duk abin da tunkiya take a yau, in aka koma tunkiyar farko da Allah halitta tana yin sa. Amma ɗan adam ɗin da yake na yau ba haka yake da ɗan adam ɗin farko a yanayin farko da aka halicci ɗan adam ba. Me ya bambanta?
Ilimi. Hankalin da Allah ya saka mana hankali ne mai karɓar ilimi, hankali ne mai koyar ilimi, hankali ne mai haifar da ilimi. Su ka nasu hankalin bai kai yanayin da zai iya haifar da ilimi ko ya koyi ilimi ko kuma wato ya kwaikwayi ilimi ba. Shi yasa suke a tsaye waje guda, ba gaba ba baya. Mu kuma shi yasa kullun gaba muke yi, kullun gaba muke yi. Yanzu ko daga tufafi ka duba irin tufafin da ɗan adam ya rayu da su a rayuwar farko, in ka gwada da irin yanzu abin da yake jikinmu, kaga ba magana. Abinci, irin yanayin yadda ɗan adam yake cin abinci a farkonsa, ka auna da yadda a yau ya mayar da abinci ɗan adam, za ka sha mamaki. In ka duba daidai da makamin nan, irin makami na farko da ɗan adam ya amfani da shi, in ka duba a yau, yanzu har an kawo ga nukiliya, wacce zai sake ta ta tashi da miliyoyin rawuka a lokaci guda, ta dandake birane, ta mutsitsike su su zama toka. Ka gwada ɗan adam ɗin farko wanda dutse ne ke ɗan kankarewa, ke ɗan fiffiƙewa, ya fiffiƙe, ya ɗan yi tsini ko ya kaifi, shine makaminsa, kafin ma har a kai ga sanda har zai samu basirar tono ƙarfe, bari har ya sana'anta ƙarfen. To don haka nake ce muku wannan magana akan hankalin shugaba sallallahu alaihi wasallam ita ce kundin baye-bayen waɗanda Allah ya ga sayyidina Rasulullah, saboda hankali shine sirrin da Allah ya ajiye a cikin ɗan adam, kuma babban inda sirrin yake a cikin ilimi. Wannan ta sa kuka ga da Allah ya tashi gwaji tsakanin sayyidina Adamu da mala'iku, yana so ya nuna musu iyakarsu. Ubangiji bai gwada wa mala'iku iyakarsu da gwanintar zance na Annabi Adamu ba, ba da nutsi Allah ya fifita Annabi Adamu akan mala'iku ba, da ilimi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha. Wannan shine a takaici.
نعم.
Eh, ko na fi son a ce muta'allimun. Al-insanu hayawanu muta'allimun. Ni a waje na kenan ta'arifin insanu kenan. Al-insanu hayawanu muta'allimun. Wato abin da nake nufi da muta'allimu, wato halitta ce mai rayuwa wanda yake iya karɓar ilimi. Da ilimi muka bambanta da sauran halittu.
وفصاحة لسانه.
Haka na azancin harshen shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan duk ya biyo bayan hankalin.
نعم. واعتدال حركاته.
Da su ma ƙarfin maɗosanan sani na shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato maɗosanai na zahiri, alhawasul khamsu, maɗosanan ilimi guda biyar wanda duk ɗan adam in Allah ya cika sa masa su yake da su, wanda su ne ɗanɗano, shaƙa, shafa, ji, gani. Su ne alhawasul khamsu. Akwai kuma wasu hawasun baɗinai waɗanda su ba zahirai ba ne, waɗannan wato zahirai kenan.
واعتدال
Akwai kuma hawasu waɗanda Allah ya tanada wa ɗan adam amma ɓoyayyu ne, waɗanda suna ƙunshi a cikin hankalinsa, kamar tunani, kamar tahyili, sawwaro abu ba tare da kana ganinsa ba, ba tare kana taɓa shi ba, ka dinga mamaran a cikin ƙwaƙwalwarka, a cikin hankalinka, ka dinga shata yadda abu yake. Wannan ita ma wata maɗosana ce wacce Allah ya halitta ɗan adam ita a cikin hankalinsa.
واعتدال حركاته.
Da kuma daidaiton harkokinsa.
نعم.
Yadda duk wani motsi da zai yi za a gan shi alamun nutsuwa da hankali sun bayyana a ciki.
وحسن شمائله.
Da kyawun tadodinsa.
فلا مرية أنه كان أعقل الناس وأذكاهم.
To babu tambaba cewa shugaba sallallahu alaihi sallama shine mafi hankalin mutane baki ɗayansu, kuma shine mafi hazaƙa ta su, mafi basirarsu.
نعم نعم. ومن تأمل تدبيره أمر، نعم، أمر بواقع وظواهرهم.
Amra bawatinil khalqi Wanda ya tsaya tsayi yayi tunanin irin yanda sayyidina Rasulullahi yake tafi da al'amuran bayi, baɗininsu da zahirinsu, abin da ya danganci addininsu da abin da ya danganci duniyarsu, Wanda duk ya karanci irin tadodin ma'aikin Allah a waɗannan fannoni.
وسياسة العامة والخاصة.
Haka na wanda ya tsaya tsayi ya karanci irin yadda Sayyidina Rasulullahi yake iya tafi da al'amarin jagoranci na mutane gama garinsu da kuma keɓantattunsu. Wato gama garinsu ana nufin ‘yan inna rududu, masu sauƙin hankali, masu raunin hankali. Kuma keɓantattu ana nufin wato masu ƙarfin hankali.
نعم. مع عجيب شمائله وبديع سيره.
Wannan ita ce siyasa, ka iya tafi da kowa da abin da ya dace ka tafi da shi. Inda ya kamata ka ciza, ka ciza. Inda ya kamata ka busa, ka busa. Ba irin yadda siyasa ta samu mummunan take al'ummarmu ba. Siyasa a nan ta yi ƙaurin suna, aka ce siyasa ana nufin yaudara. Bahaushe in ya ce siyasa, wato yana sau da dama yana nufin yaudara. To asalin kalmar ba haka take nufi ba. Kalma ce kyakkyawa ta Larabci, daga sasa ya susu siyasatan. Daga ita kanta wannan siyasatan ɗin, kamar da malamai suka ishara zuwa nan, in za mu ɗanɗana ilimin tasirifi, wato ita sasan nan sawasa ne, ba sayasa ba ne. Kar ka ɗauka saboda siyasatan, kar ka ɗauka cewa wato sayasa ne, a'a, saboda ai mudari'in ba ya sisu ake cewa ba, ya susu. Fasasa bi zakal halka linan wa shiddatan. To wannan sasa ɗin sasa ya susu zaka ci, ba za ka ce ya sisu ba. Da aka ce kuma siyasatan, wani aiki aka yi na tasrifi. Asalin lafazin ba siyasatan ba ne, si wasatan ne. Sasa ya susu siwa satan. To harafin wawi sai ya samu harka, kuma kisra ta gabace shi. To kisra a haruffan illa ba wawi ce wato take dacewa da ita ba, ya ita ce take dacewa da ita. To saboda a samu sajewa da dacewa a tsakaninsu a irin tsarin zancen Larabawa, to sai suka sauya shi daga siwasata, sai suka ji akwai bambara kwai, akwai gambiza si, sannan ku a ce wasatan, suka ce kai, amma yadda wawun nan ya koma ya, sai suka share wawun sai suka dora ya akai, sai ya koma siyasatan. Ya fi daɗin faɗa. Yanzu ko mu da muke bai bayan in mun tashi faɗa za mu ji siyasatan ya fi daɗin faɗa daga siwa satan. Siyasatan ya fi daɗi. To shine sasa ya susu. Sai na Rasulullahi gwanin siyasa ne, siyasa ta haƙiƙa. Ya tafi da mutane, ya jagorance su, ya shugabance su, ya yi wa kowa irin abin da ya kamace shi, abin da ya dace da shi. Don haka kowa yana ƙaunarsa, duk na ƙarƙashinsa waɗanda ya jagoranta ba wanda bai so ma'aikin Allah ba. Saboda me? Saboda iya siyasa. Saboda ya tafi da su inda ya kamata a ciza ya ciza, inda ya kamata a busa ya busa, inda ya kamata a lasa zuma ya lasa, inda ya kamata maɗaci za a kwankwaɗa ya kwankwaɗa, inda ma ƙwarangwama za a shauɗa ya shauɗa. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Shine Shehu Alfaza zai yake faɗa ko fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Ya tafi da lamarin bayi da wannan baiwa da ka bashi ta iya jagoranci, ta iya tafi da lamarin al'umma. Waɗanda ya kamata ya tausasa ya tausasa musu, waɗanda ya kamata ya kausasa ya kausasa musu.
Ma ajibi shama'ilihi wa badi'i siyarihi.
Tare da mai ban mamakin nan na tadodin shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma mai ƙayatar wannan na labaransa.
Fadlan amma afadahu min al-ilmi.
Ballantana irin abin da shugaba sallallahu alaihi sallama ya kwarara wa bayi na daga ilimi.
وقرره من الشرع.
Da abin da shugaba sallallahu alaihi sallama ya tabbatar da shi ga al'umma na daga kunce-kuncen shari'a.
دون تعلم سبق.
Ba tare da wani koyo wanda ya gabace shi ba.
ولا ممارسة تقدمت.
Ba kuma tare da wata gogayya ta ɗalibta ba.
نعم تقدم.
Sai na Rasulullahi bai taɓa neman ilimi wajen wani makhluki ba.
نعم.
Bai taɓa gurfana a wajen wani ya koyi harafi guda ba.
نعم.
Ba shi da wani malami sai mahaliccinsa. Shi ne ai mahaliccin yake jeranta masa wannan ni'ima, yake cewa wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
نعم. نعم. نعم.
Wannan kuma batun shugaba ya fi kowa hankali, ya fi mutane baki ɗayansu hankali, ya fi kowa tunani, ya fi kowa kaifin basira. Sun yi dogayen bayanai, ko da yake ina jin ma a gaba ne inda za a zo cewa Allah bai ba wa sauran halitta ba na daga ilimi a miƙidarin abin da ya ba sayyidina Rasulullahi, sai kwatankwacin ƙwayar rairayi guda ɗaya a cikin rairayin duniya baki ɗaya.
سبحان الله.
To a nan malamin ya yi sukuwa sosai, ya kawo maganganun malamai da irin itiradatu da ishkalatu waɗanda za su iya gilmawa su giciya akan cewa ta yaya za a ce manzon Allah ya fi kowa hankali, ya fi kowa basira, ya fi kowa hazaƙa, gashi kuma an hakaito abu iri kaza iri kaza. Yanzu kamar sanda aka hakaito cewa sanda ya ga masu kilili ga dabino a Madina suna yi, ya ce musu da kun bashi ma da ya fiye muku, da ba kowa da kanku ba. Suka bashin ya zama wato bai yi ‘ya'ya irin yadda ake buƙata ba shi dabino. Kamar irin abin da ya faru a dagar Badar, lokacin da sayyidina Rasulullahi ya nemi ai sansani a daidai inda wato ya zama ga su ga ruwa, ruwan yana gabansu, su kuma suna bayan ruwan. Sayyidina Habbabu ko Habbabu ibn al-Aratti ya tambayi ma'aikin Allah ya ce, ya Rasulullahi, wannan yin sansanin nan a wajen nan ya zama mu sa ruwa a gabanmu muna kallonsa, ya zama a nan za mu sansani, ra'ayi ne da kai shi da tunanin kanka kurin ko wahayi ne da Allah ya so kan maka shi? Sai na Rasulullahi ya ce, a'a, ba wahayi ne Allah ya so kan min da shi ba, irin tunanina ne, ra'ayina ne. Sai Khabbab ya ce, to ya Rasulullahi, in dai ba wahayi ba ne, ra'ayi ne, to ni a tawa shawara, a nawa ra'ayin ba a nan ya kamata mu yi sansani ba, mu ƙara gaba ya zama ruwan nan mu sa shi a bayanmu, yanda zai zama mun hana wa magautan ba za su iya isowa inda ruwan yake ba, ya zama mu kaɗai mu ne da ruwan, mun killace shi a bayanmu, sanda duk muke buƙata kurin juya za mu kwashi ruwa mai amfanin mu, su kuma mun haramta musu shi. Sai na Rasulullah ya ce to shi kenan, ya ce ai haka. To sun kakkawo ire-iren waɗannan. To wannan abubuwa guda biyu da sauran ire-irensu da aka kawo, malamai sun yi dogon numfashi a kai na to yaya haka, yaya manzan Allah da shi ne ya fi kowa hankali, ya fi kowa basira, a nan gashi kamar za a ga ai Habbabu ya kawo masa shawarar da za a ga wato ai kamar ta fita ma'aikin Allah kenan. Ma'aikin Allah ya sauka da kan nasa ra'ayin ya koma kan ra'ayin Habbabu, kuma gashi a can ya bayar da shawara, an yi aiki da shawarar tasa, kuma ba a samu biyan buƙata irin yadda ake so ba. Yaya haka? Sun yi maganganu da dama, amma ba sai na kawo abin da suka ce ba. A taƙaice ba abin da zai karo da cewa sayyidina Rasulullahi shi Allah ya kwarara wa hankali fiye da na kowa in an tattara halitta daga na farko zuwa na ƙarshe, da mutane da aljanu da mala'iku da dukkan wani ma'abocin hankali, an tattara hankulan baki ɗaya waje guda, to ba su fi miƙidarin ƙwayar rairayi guda ɗaya a cikin rairayin duniya ba. Inda akwai miƙiyasi tsakanin hankalin Sauran hankulan masu hankula da hankalin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da kuma ire-iren waɗannan nawadiru da aka hakaito. Abu na farko dai, duk irin baiwar da Allah ya ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, baiwa ce wacce take in aka ƙabalta ta da sauran ka'inatu da makhluqatu, to ya samu cikakkiyar kamala. Amma ba zai yiwu ya samu Ubangiji ya bashi kamala irin kamalar Ubangiji Rabbul Izzati ba. Ai da ba za a samu ire-iren waɗannan guntattakin labarai waɗanda suka saki wannan layin na wannan amaguwar hankalin da aka wato ambala wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba za a samu ire-iren waɗannan a tare da shugaba ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To ashe me bambancin kamalar tasa da kamalar Ubangiji tabaraka ta'ala? Ai komai kamalar shugaba, komai tumbatsarsa, komai baiwar da Allah ya kwarara gare shi, yana nan dai hadisi.
Gaskiya ne.
Hadisi ne, hadisi kuma hadisi ne, ƙadimi kuma ƙadimi ne. Dole sai ya nuna cewa akwai bambanci. To ire-iren waɗannan nawadiru ko shawazu wanda ashazu la yuqasu alaihi, wanda ita ce ƙa'ida sananniya, ashazu la yuqasu alaihi. Naka ire-iren waɗannan labarai shawazu ne, waɗanda kuma abin da ya hukunta wannan Jalalain Ubangiji tabaraka ta'ala. Dole ya nuna bambanci, ya nuna cewa shi shi kaɗai shine ƙadimin, kuma shugaban komai girmansa, komai matsayinsa, ya nuna cewa bawa ne. Dole daga lokaci zuwa lokaci sai ya dinga bayar da wasu ishara, yana bayar da wasu alamu da zai dinga ishara zuwa cewa shi shugaban fa ba Allah ba ne, bawa ne shi ma.
Wai. La ilaha illallah.
To wannan fuska ta farko kenan. Sannan fuska ta biyu ma, kai in mun ga dama ma za mu iya dakewa.
Allah ya tuna.
Yanzu kamar ita wannan shawarar ta shi Sayyidina Habbabu, ai a fili take, ra'ayin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyau, ra'ayin shugaba shine mafi daidai. Amman ce akan wa ake magana ne?
Na.
Akan shugaba ake magana.
Sallallahu.
Shi ko shugaba yaya yake? Ai shi shugaba, wa ma arsalnaka illa rahmatan, ba lil mu'minina yake ba, ai illa rahmatan lil alamin yake. Dan haka da ya zo ya nemi a sa ruwan a tsakiya yanda musulmi su sha, kafirai ma su sha, ya yi amfani da matsayinsa. Dama haka Allah ya halicce shi. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Habbabu kuma ya san kai, duk so so ne, amma san kai yafi. Sai ya so ya zama musulmi su barinƙinta da wannan ni'ima, su barinƙinta da wannan rahama. Saboda kuma irin taushin ma'aikin Allah, saboda irin sauƙin kansa kuma, sai ya sauko daga nasan wanda shine mafifici, ya komo zuwa na sahabinsa wanda shine makaskanci daga nasa ɗin. Da an yi aiki da wannan cewa an sa ruwa a tsakiya, to an yi aiki daidai da matsayin shugaba kenan, saboda shi matsayinsa ba arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amin, amin. Amin.
Wala mutala'atin lil kutubi.
Shi ma Wannan zancen kilili shi ma duk fahimtacce ne, shi ma za mu iya dakewar. Ba abin da shugaba ne ya faɗa aka same shi ba daidai ba, abin da shugaban ya gaya musu ne bai tsirga musu a ransu ba. Da ya tsirga musu har zuci abin da suka faɗa ɗin, da yanda faɗan haka za su gani. Ban gaskiya haƙiƙar aiki. Da ya gaya musu har zuci sirrinsu na sun sallama, sun malajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, da ba samu wani gunaguni a cikin ransu ba, wallahi yanda ya faɗa ɗin haka za su gani. Ba za a samu saɓani ba, za a samu akasi. Wannan abu ba ya faru ne saboda abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ba haka ba ne, a daidai ne, amma Allah ya yi haka ne saboda ladabtar da su, ladabtar da su aka yi.
Na'am.
ولا مطالعة للكتب منه.
Kuma duk wannan baiwa da Allah ya bashi ta ilimi wanda ya game duniya da ita, wanda gashi da dama sai a yanzu ne ma ake mamuran fassarar ilman da tuni tumbuɗi da su. Sai na Rasulullahi ya yi ambaliyar ulumu, wasu sun zamo a bisa ƙabiliyar mutanen zamanin nasa, sahaban da suke gaban nasa sun iya gane abin da ya faɗa ɗin, sun iya cafka akan daidai yadda ake nufi ɗin. Amma wasu da dama daga ilman da sai na Rasulullahi ambaliya da su tun daga wancan zamanin har zuwa su zamanai mafiya kusa da wannan zamanin namu, ba a fahimce su akan yadda yake nufin su ba. A yanzu mu ne Allah ya kama, kamar da yake cewa walan ma ya atihim ne Ta'wiluhu.
تاويله.
To a yanzu tawilin wasu abubuwan da sayyidina Rasulullahi ya riga ya ambale su na ilimai, sai a yanzu ake gane me yake faɗa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم. ولا مطالعة للكتب منه.
To duk wannan ilmai fa, sayyidina Rasulullahi fa bai taɓa koyan harafi ba a wajen wani, ɗigo ba wanda ya taɓa nuna ma'aikin Allah. Bai taɓa gogayya da ɗalibta ba, ko a ce ma a'a bai ji ya gurfana a gaban wani malami ba, amma shi ya kulle kansa a gida shi shi kaɗai ya dinga ƙoƙarin lalibe, yana mamure, yana neman ilimin shi a kan kansa, a ƙashin kansa. To bai yi a gaban wani ba, bai yi shi a ƙashin kansa shi shi kaɗai ba.
لم يمتر في رجحان عقله وثقوب فهمه لأول بديهة.
Amma tare da haka bai koya ɗin nan ba, ba a koya masa ba, bai duba wani littafi ba, bai karanta wata warƙa ba, amma duk yayi wannan ambaliya da ya ta ma'arifu da ulumu na awwalina da na akhirina, ya fitar da irin abubuwan da ya fitar. To duk wanda ya tsaya ya kalli irin waɗannan baye-baye da Allah ya ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, to lam yamtari, ba zai tambaba ba fi rujhani aqlihi, a cikin rinjayen hankalinsa ga hankulan dukkan ma'abota hankula.
وثقوب فهمه لأول بديهة.
Ba kuma zai yi tambawa ba a cikin buruwar fahimtar shugaba, ko ka ce kaifin basirar shugaba ga farkon barakuwa, wato a farkon fari.
نعم. وهذا مما لا يحتاج إلى تقريره لتحققه.
Wannan kuwa a tabbatar da cewa shi ne fi kowa hankalin nan, shi ne fi kowa hazaƙan nan, shi ne fi kowa basiran nan, yana daga abin da ba shi da buƙatar ma sai mun kafa wasu hujjoji a kansa, saboda abu ne tabbatacce a wajen duk mai hankali.
نعم. وقد قال وهب بن منبه.
Yanzu ko maganar nan ta ma'aikin Allah guda ɗaya ka ɗauke ta, ta isa har Allah naɗe ƙasa da wanda yake bayan ƙasa, za ta dace da kowane zamani, za ta dace ga kowane lamari, za ta dace ga kowane mutum, za ta dace a ko'ina. In ka ɗaukurin wannan kalma jami'a tasa, khairul umuri alwasatu, khairul umuri alwasatu, mafi alkhairi a cikin dukkanin al'amura tsaka-tsaki.
لا إله إلا الله.
Wannan kaɗai in ka ɗauke ta, ba da wanda ba za ta dace ba, ba inda ba za ta dace ba, ba a zamanin da ba za ta dace ba. A ko'ina aka yi aiki da wannan shiryawar tasa za a ga daidai, kuma in aka so wannan sai an ga ba daidai ba.
Gaskiya.
Faifayewa ba ta da alkhairi a cikin komai.
Gaskiya.
Haka a cikin komai tsakaitawa ita ce mafi alkhairi, kamar da ya faɗa ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar da sakaci da shiririta ba ta da amfani a cikin komai, to kuma faifayewa, wato da ifraɗi da tafriɗi, ba su da alkhairi. Abin da yake mafi alkhairi tawassuɗi, khairul umuri wasatu, la tafritu wala ifratu. Ba sakaci ba, ba kuma faifayewa ba. Kaga daga inda shi ma dai yana ƙarƙashin wannan, amma kuma wata hikimar ce ita ma mai zaman kanta. Wani azanci na ma'aikin Allah da yake cewa a habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, kuma abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma.
Sallallahu alaihi
Har abadan abada wannan hikima tana nan, abadiya ce, azaliya ce, ba za ta sauya ba, tana nan.
Kuma in an aiki da ita sai an more ta, sai an ci amfaninta. In aka sauka da kanta kuma sai an ga kuskure. Yana cewa ka so masoyinka ƙauna madaidaiciya, kar ka zaƙi, kar ka zirni, saboda ya kusata wataran wanda za ka faifaye ka zaƙe ɗin nan a cikin soyayyarsa da ƙaunarsa, abu ne sassauƙa ka tsince shi wata rana ya juye ya rikide ya zama gawurtaccen maƙi gare ka. Ita kuma in za ka yi gaba da wani, sai na sun ya ce to ka yi gaba ita ma sai ka yi ta tsaka-tsaki, kakka faifaye, kakka zaƙe, saboda wanda duk za ka ƙi shi ma watan wata rana zai iya kuma zama tataccen masoyi gare ka. An taɓa ganin akasin wannan abin da ya faɗa?
Na.
Ba kuma za a ga akasi ba.
Gaskiya, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
وقد قال وهب بن منبه.
Wa dan Munabbihu ya faɗa.
قرأت في 71 كتابا.
Na karanta a cikin littafi ɗai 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 daga littafan da Allah ya saukar gabanin Alƙur'ani. Ya ce ya karanta littafai saukakku daga Ubangiji tabaraka ta'ala har littafi 71, a wata riwayar kuma 72.
نعم، ووجدت في جميعها أن النبي صلى الله عليه وسلم أرجح الناس عقلا.
Ya ce sai ya samu hulasar irin bayanan da aka yi na sayyidina Rasulullahi a dukkan waɗannan littafai. Idan ka tattaro duk bayanan da littafai magabata suka yi game da sayyidina Rasulullahi, to yar da za ka tsamo daga ciki shine cewa sayyidina Rasulullahi shine mafi rinjayen mutane hankali baki ɗayansu.
نعم، وأفضلهم رأيا.
Shine mafificin su ra'ayi.
نعم، وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata riwayar.
فوجدت في جميعها أن الله تعالى لم يؤت جميع الناس من بدء الدنيا إلى انقضائها من العقل في جنب عقله صلى الله عليه وسلم إلا كهبة رمل من بين رمال الدنيا.
Bayan wannan istintaji da ya sai ce kai a ciki ma akwai littafin da daga littafan da Allah ya saukar akwai wani littafin da aka sifanta sayyidina Rasulullahi, aka yi bayanin irin baiwar hankali da Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi, aka bayyana da cewa kwatankwacin hankalin da Allah ya baiwa sayyidina Rasulullahi zuwa sauran hankula na sauran mutane, to kamar ƙwayar rairayi ce guda ɗaya a cikin rairayin duniya baki ɗaya. Rairayin duniya.
لا إله إلا لا إله
Duniya baki ɗaya, ba rairayin watari ba.
Ba ne mutum.
Ba rairayin hamadar Nijar, Saharar Nijar ba, ba rairayin Saharar Saudiya ba, ba rairayin hamadar Nevada ba a Amerika, a rairayin duniyar baki ɗaya, rairayin duniya baki ɗaya aka haɗa shi, to shi ne kamar a gajeren misali shi ne kamar hankalin Sayyidina Rasulullahi. Hankalin kuma sauran masu hankali baki ɗaya daga na farko har ƙarshe, to shi ne ƙwaya ɗaya a cikin rairayin duniyar baki ɗaya. Wai Abin ya fi gaban lissafi.
Ba kwatankwaci.
Subhana man atahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya tabibi wa hakimi.
Ajirni
من النيران يا خير راهمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.